Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 67 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama ne nake karanto muku. Yana fita suka tashi gabaki ɗaya suka bar yara a nan falo, suka koma ɗaki wajen Sauda. Ya ce ta daka mata duka a baya ta ce, tashi fa zaki, tunda dai ba mu aka gayyata kotu ba to. Ta tashi ta zauna akan gadon, ta miƙe kafafuwanta, idan ta ƙasa, tana ta zumbura baki. Umma ta ce, kin ji abin da baban Najima ya ce ko? Manya za a samu a jiya ba ta haƙuri ta janye kara, shine kawai rufin asirin mutum da idan ma tare ce yanda mai gidan naki yake tsula rashin mutunci ba biya zai yi ba, kuma ni ma ba ni da ko sisi. Maryamu ta ce, a rashin mutuncin me kuma? Ta dubi Sauda tana sauraron ta, anan ta bata labarin abubuwan da suka faru har ta yaji. Da mamaki a fuskar ta ce, a'a to ai ni ban ga abin da aka yi miki na bacin rai ba nan. Ya kori matarsa kuma ya dawo da ita, to sai me kuma? Ya ummu ce ta ce, ke ba za ki gane ba, nema fa suke yi su cuce ta kirikiri. Ta daga hannuwanta kamar mai shirin yin ruku tana faɗin, nema dai take ta cuci kanta. Ta mayar da dubanta kan Sauda ta ce, ke aure fa ba wasan kwaikwayo bane da zaki dinga rashin hankali, kuma ki zata za a dinga binki. Ko ba shi da mata ba zai biye miki ba, balle da matarsa ke ganshi ki ce zaki daga mishi hankali. To yanzu ai ko a gurin za a je a bata, ai dole sai an bi ta hannunsa, tunda ko ta ki hakura shine wanda ya san yadda zai yi ya bata haƙuri ta hakura. Umma ta ce haka ne kam. Ta miƙe da wayarta a hannunta tana faɗin, bari na kira baban naku. Gara su zuwa san abin yi tunda auren ma gara ta koma, idan dai kuma ba so take yi ta zai, idan dai kuma ba so take yi ba sai a nemi saki. Ta fice ta bar sa anan. Ya Maryama ce ta dubi Saude ta ce, Saude, ta ɗago kai ta kalle ta suka haɗa ido, kina son ya sake ki ne ko zaki koma? Ta buɗe baki ta dube ta da mamaki, zan koma mana. Yanzu kika yi magana, ki koma ɗakin ki ki yi zaman ki da yaran ki. Duk matar da kike ga ta ci riba aure har tana juyi a gida tana kuma juya mai gida, to haƙuri ta da biyayya ta kwantar da kai. Kai da ba wata cutarwa ake maka ba, ai sai dai ka yi wa Allah godiya. Ki cire komai da ranki ki yi zaman aure saboda Allah. Ta sa bayan hannunta ta share hawaye, tana son koma gidan. Don haka ta ji daɗin wannan maganganu na yayin Maryama. Sai yanzu ta gane da yayin Maryama, sai yanzu ta gane. Da ta gane ta san yaji ta yoma, da watakila da yanzu ta koma ɗakinta. Tun da yaya Maryama ta aure baban na jama'a ba ta zuwa gida sosai saboda Umma ba ta so aka yi wannan auren, musamman da yake lokacin koyarwa yake a makaranta, amma shi yake kata. Duk lokacin da ta zo sai Umma ko yaya Ummu su san abin da suka gaya mata. Dai kuka, don haka sai ta haƙura da yawan zuwa gidan, sai da wani kwakwaran dalili ko kuma da sallah. Sai dai kwanan nan da rayuwarsa ta fara canja saboda zaman salakcara. Tun da yanzu har ya sayi mota, wannan rashin zuwan gidan ya sa ba su yi wani sabo sosai da yaya Maryama ba. Sai ta fi sabawa da yaya Ummu wadda da ita take shawara. Haka suka kwana ita da yaya Maryama tana ba ta shawara akan yadda za ta zauna lafiya a gidan mijinta. Washe gari da yamma sai ga kannin baban Sauda sun zo saboda kiran da Umma ta yi musu. Ba su so zuwa ba saboda yanda ba ta saka su a harkar yaranta. Ko ɗaya kuma kirikiri ta gaya musu ta bar musu Maryama, amma ba su isa su yi mata iko da sauran yaran ba. Haka ta saka su a gaba da magiya da lallami. Dole suka kirawo abban Khalifa suka sanar da shi gobe za su zo su same shi da safe a gida. Da yake ya riga ya san zai yi baki, da wuri ya gama cin abincin safe ya zauna a falo ya kunna tashar BBC yana kallon labarai. Ya riga ya sanar da Momi zai yi baki, duk da bai sanar da ita su waye za su zo ba. Ta je tanadi ruwa da lemu da za ta kawo musu. Wajen ƙarfe 9 saura suka iso, Malam Bala ya shigo ya sanar da shi zuwan su. Take aka shigo da su falon Momi suka zauna. Su biyu ne, Baba Yaya da Baba Sule. Duka su biyun karnin mahaifin Sauda din ne. Babu wanda ya girmewa abban a cikin su sai dai ko su zo sa'anni da Baba Yaya. Cikin mutuntawa suka gaisa, Mumi ta shigo ta kawo musu ruwa da lemo, ita ma ta gaishe su sannan ta shige ɗakin ta. Baba Yaya ne ya fara magana bayan ya yi gyaran murya. Alhaji, mun ji shiru ne muka biyo sawu. Saude tana gida tun kafin sallah, dan ka gani ba a ma sanar da ni tana gidan ba sai bayan sallah. Kafin abban ya ce wani abu, Baba Sule ya ce, i ka san Alhaji sha'anin mata sai haƙuri, musamman yaro. Ya gyara murya ce, haka ne, ni kaina ina ba ku haƙuri saboda rashin zuwan na. Amma abin da ya faru shine na bar ta a gida na fita kasuwa, kawai na dawo na tarar ta tafi ba tare da ta sanar da ni tafiyar ko kuma takamaiman abin da aka yi mata ba.
Sai takardar ta rubuta ta ajiye mu wai ta tafi gida. To shi yasa na ce ba zan neme ta ba har sai ta dawo da kanta. Baba Sule ne ya ce ikon Allah, ai kuwa kaga ta yi wauta da yarinta. Kwarai kuwa. Abu ya ce to kuma ni babu abin da ta mun, don haka ko yau ta shirya za ta iya dawowa ɗakin ta, ba da matsala da ita. Baba Yaya ya ce to alhamdulillah tunda ma haka ne. Insha Allah idan bata dawo din ba gobe za ta dawo. Abu ya ce to masha Allah. Suka yi shiru ɗan lokaci, Baba Sule ya gyara murya ya ce sai kuma maganar sammaci da aka kai mata. Ashe haka ta zo ta yawa abokiyar zamanta wannan babban kasafin. Abba ya jijjiga kai cikin yanayi na nuna rashin jin daɗi. Ya ce ashe ma har sun kai kotun. Matsaloli ne wallahi na wauta da yarinta, ta faɗi zance kuma yanzu yana yawo a unguwa ana nuna ta. Ko da yake ba wannan ne karo na farko da ta mata kasafin ba, shi yasa ita ma ta ce ba za ta yarda ba. To idan na saka baki zai zama kamar na goyi bayan Saudan. Dan wancan karan da ta mata a kasafin kisan kai, ni na hana ta magana. Cikin mamaki baba ya ce kisan kai kuma? Yi kisan kai mana, cewa ta ita ce ta yi mata asiri ta kashe mata yaro a ciki, ta haife shi babu rai. Haka aka dinga yaɗa zance a unguwar nan wai ta kashe yaro tun yana ciki. Baba Sule ya ce ikon Allah, wanda yake damun Sauda ne, ta san kuwa girman kasafin kisa da zina? Baba Yaya ya ce rashin hankali da rashin sanin dokokin Allah. Ya duba abu ya ce to dan Allah a yi haƙuri. Ina baka haƙuri saboda kai ɗin ma ta yi maka ba daidai ba. Kuma ka duba al'amarin nan saboda Allah ba saboda mu ba, ka ba ita Baba su Muhammadin haƙuri. Dan Allah su yi haƙuri da zuwa kotun nan. In ya so ita Saudan da kanta za ta zo ta bata haƙuri. Dan Allah ya yi haƙuri. Kuma ni da kaina na yi maka alkawarin ba za ta sake rashin hankali irin wannan ba. To babu laifi. Baba Sule ya ce ai ka yi mata magana ma dan Allah mu bata haƙuri da kanmu kafin Saude ta zo. Ai an yi mata ba daidai ba, don haka dole a bata haƙuri. Bai so suka ce a kira momi ba don baya so ta ga kamar shi yake so ya hana ta kwatar haƙƙinta. Gashi sun riga sun ganta tunda ita ce ta kawo musu ruwa. Haka ya tashi ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga, a kwance take ta rufe kafarta da zanin gado har bacci ya fara ɗaukar ta. Bacci kike yi ne? Ta jiyo tana mutsuke ido, kwanciya kenan amma bacci ya ɗauke ni. Ya ƙarasa ya zauna gefen gado yayin da ita kuma ta tayi zaune. Iyayen Sauda ne suka zo. Ta murmushi, sun kyauta ai gara su san abin yi. Ta tafi gida kai kuma ka bar ta babu wani bayani. To ai na gaya miki ba ni nace ta tafi ba, yanzu ma kuma hakan na gaya musu. Duk lokacin da ta shirya za ta iya dawowa, ni babu inda zan je. Ki zo suna son magana da ke. Ya katse ta kafin ta karasa. Ta kalle shi da alamar tabbaya a fuskar ta, ya kau da kansa yana faɗin suna jiran ki, ki taso mu je. Ya miƙe tsaye ya nufi ƙofa, ita kuma ta ɗauko ta sako daga kan gadon ta ɗauki hijabinta akan dadduma ta saka ta biyo bayan shi. Bayan ta zauna ta sake gaishe su, bayan sun ansa Baba Yaya ne ya gyaran murya. Ya ce zuwa muka yi dama mu roki arziki a wajen ki babar Muhammadu. Wallahi duk mun ji rashin hankali da tozarci irin na Saude da take yi miki. Amma dan Allah ki haƙuri, za ta zo da kanta insha Allah ta baki haƙuri. Ni da kaina kuma ne miki alkawarin haka ba za ta sake faruwa ba. Dan Allah ki haƙuri ki janye ƙara a samu a yi sulhu a gida. Ta ɗago kai ta kalle shi kawai ta mayar da kanta ta sunkuyar ba tare da ta ce komai ba. Baba Sule ya ce i dan Allah ki haƙuri, insha Allah ita ma ba za ta sake miki irin wannan ba. Dan ba ƙaramin tashin hankali take ciki ba sakamakon wannan sammaci da aka kai mata. Ta buɗe baki da ƙyar ta ce Allah ya kyauta. Gobe za ta da ɗakin ta insha Allah za ta zo da kanta sai ta baki haƙuri. Baba Yaya ya duba bai ce idan mata kama Alhaji a tasa ta a gaba duk inda ta je ta faɗa ta faɗa ta koma ta ce duk inda ta je ta faɗa ta koma ta ce musu ƙarya take yi. Wannan shine zai sa ta san girman abin da ta aikata. Insha Allah Abba ya ce to bari mu tashi Alhaji sai mu barka ka tafi kasuwa ko? Suka miƙe tare da abin suka yi musabaha suna sake ba momi haƙuri tare da jaddada masa lalle gobe Sauda za ta da ɗakin ta. Ya bi bayan su ya musu rakiyar ƙofar gida bayan ya sallame su ya da ciki. Ba ta falon don haka ya wuce ya bi ta ɗakin. A kwance ya same ta ya zauna a gaban ta ya dube ta. Ya ce kin koma baccin ne? A'a sai dai niya. Suka yi shiru na ɗan lokaci kowa da abin da yake tunani. Baya son ya bata haƙuri don ya fahimci ba ta son ya dinga bata haƙuri idan an cuce ta, sai dai da yake shi ma din bayan an shigar da karar lokacin zuciyarsa ta wuce ya ga rashin dacewar kai karar. Kawai da ya rasa yadda zai yi ya bata haƙuri, musamman da yake Sauda din ita ma bata nuna za ta bata hakurin ba, don haka ya saka musu ido. Ya ce kin ji me suka ce ko? Gobe za ta dawo. To Allah ya nuna mana, ai dama nan gidanta ne. Yaushe ne zaman kotun naku? Talata mai zuwa. Ya dan yi shiru, to zaki je ki janye din?
A'a, ba zan janye ba. Ya kalle ta da baki a buɗe dan bai yi zaton za ta ce haka ba. Jin kaɗan ya rufe bakinsa ya ce, bari dai ta da haɗin sai mu gani. Ya miƙe tsaye ta ce, a dawo lafiya. Ya amsa ya fito ya rufe mata ƙofar, ta bi bayan shi da rara ta kwafa. Tuntuni ta fuskanci yana so ya ce ta yi haƙuri ta janye ƙarar kasawa yi, kuma ba za ta janye ba. Ba zai yiwu ba a dinga cutar ta yana ba ta haƙuri. Yanzu a unguwar nan tana fita ake nuna ta. Mutane da dama da take harka da su sun yi mata zancen, dan har mamaki take yanda zancen yake yawo a gari. Wai ita ta tafi yawon barikinta. Ai ko ta yafe komai ba za ta yafe wannan ba, don haka babu gudu babu ja da baya. Ta juya ta gyara kwanciyarta don ta ci gaba da baccinta. Haka ce ta juyi ba tare da baccin ya dawo ba, don haka sai ta tashi kawai ta ɗauki littafi ta fara karatunta. Tun da su Baba Yahaya suka dawo suka ce za ta koma gobe take shiri. Ta sa aka wanke musu kayan su tsaf, ta bi dare ta goge su. Suna ta kuskus da yaya Maryam tana sake jaddada mata yanda za ta bi ta gyara zaman aurenta. A daren yaya Maryam ta sa aka kira yarinyar makotansu wadda take gyaran jiki. Ta tambaye ta idan za ta iya shigowa 7 na safe ta yi wa Sauda gyaran jiki. Ta ce za ta iya. Daga baya kuma ta sa aka jika kanumfari ta dubi Sauda suna zaune su biya ɗaki. Ta ce dan ma ba ni da kuɗi ne da har ƙunshi zan yi miki, amma babu komai, ga kankana can an siyo da madara tun da babu lokacin da za mu nemi kayan gyara. Na haka da safe sai a haɗa da kanumfari ki sha ki tafi da sauran sai ki saka a firij. Ta dube ta tace na gode yaya Maryam, ki yi haƙuri ki kwantar da kai ki zauna da mutanen gida lafiya, wallahi za ki ji daɗi sosai. Ta kasa kasa da murya ta dan matso kamar mai rada ta ce kuma dole ki daina biye wa yaya Ummu da Umma ma, ba wai za su cutar da ke ba ne da niyya, amma kin san kowa da tunaninsa. Idan dai ba wata cutarwa ake miki a gidanki ba, to duk wata matsala ma ba sai kin kawo musu ita ba. Ki yi addu'a ki sadaka ki fuskanci matsalar ki, idan ba haka ba wata rana za su kashe miki aure. Ta jijjiga kai alamar to, yau dan Allah ki kula, ki dinga yawan addu'a da azkar, babu abin da Allah ba zai miki ba. Kin ga idan ya gama kin kwantar da hankalinki da kin gama karatun sai ya baki ki fara aiki. Ta yi murmushi tana jijjiga kai ta ce haka ne. Kafin ƙarfe 9 an gama yi wa Sauda gyaran jiki, ta yi wanka ta shirya yaranta. Farin ciki take ji ko kuma tsoron abin da za ta je ta tarar bata sani ba, amma ko abincin safe ma kasa ci ta yi. Ƙarfe 9 saura Baba Sule ya zo da mota aka zuba kayanta suka fito ita da yaya Maryam wadda ita kadai Baba Sule ya yarda ta raka ta dan ya ce ba rashin hankali za a je a yi ba. Ta samu Umma da kaka suna zaune a tsakar gida suna shan koko da kosai. Ta tsuguna gaban ta ce Umma mun tafi. Kafin Umman ta amsa kaka ta ce to Saude, kina ji da uwarki ta hana ni raka ki. Na ce mata kafar da sauƙi amma dai ta kafe. Idan na samu mai kawo na zo na duba ku da yaron. Ki gaida mijin naki kin ji? To kaka. Umma ta ce ai ba haka ne ba kaka, za mu je hanni daga baya. Ya Maryam ce ta dubi ya Umma ta ce ke ma da kin shirya, da kin shirya da mun je wallahi, ai komai ya wuce yanzu. Ta tabe baki ta ce hun raba da zuwa inda ba a gayyata, ku je ku je, Allah ya ba da zaman lafiya. Saude ce ta karasa wajen yawon wadda take zaune a tabarma ita da Najwa da Hafsa da Abdulhakim suna cin abinci. Ta tsuguna a kusa da yawon mu tace yawon mu nagode, Allah ya bar zumunci, sai mun yi waya. Amin. Ta sako suna wara a gaba suka fito inda suka tarar da Baba Sula a cikin mota. Sun yi sa'a suna zuwa abban yana bakin gate da su Madu za su fita kasuwa, don haka a tsaye gaisa da Baba Sula wanda ya ce mishi sauri yake zai tafi ofis. Na haka yana ajiye su ya wuce kamar yadda Baba Sula ya umarce. Suna shiga gidan suka wuce wajen Momi. Tana kicin tana gyarawa ta jiyo sallama su bayan auta ya buɗe musu ƙofa sun shigo. Suna shiga da gudu Nawara ta karasa ta rungume auta. Bai so ya kula ta ba amma ya kasa share ta. Ta sake shi ta ce auta na dawo. Yara ne ta sa hannu ta rufe bakin ta ce yaya auta. Ya sa hannu ya lakaci mata hanci sai ya kyalgale dariya a tare. Ummi ce ta kamo hannun ta ce yaya ka daɗe baka saya min alawa ba. Ya Khalifa shi kuma ko ka saya ya shanye min ne? Ya dariya ce bai shanye ba, yanzu zan ɗauko miki ita, sha zuma min abba. Mummy ce ta karaso da kicin da murmushi a fuskar ta ɗauki nan kafin ta karaso tana musanni da zuwa ta zauna. Suka sake gaisawa da Maryama. Ta buɗe bakinta da kyar kamar wadda aka tusa a gora tana wani sunkuyar da kai kamar wadda take gaban surika. Mummy ina yini? Fuskar ta babu yabo ba fallasa ta amsa lafiya kalau, suna ware da mutanen gidan. Lafiya kalau. Maryama ce ta gyara murya ta ce to Momi ga yaran ki nan mun dawo da su, na ga har sun shige wajen yan uwansu, ita ma ga ta nan ta dawo. To masha Allah babu laifi.
Sannan kuma ta zo ne ta baki haƙuri akan abin da ta miki. Ni yayar ta ce, na san baki san ni ba dan zuwa na gidan nan ba yawa. Ba gari nake ba, shi yasa mun san abubuwan da ke faruwa ba. Don wallahi da ina nan da tun na taka mata burki. An kawo mata sammaci daga kotu, amma ina roƙon ki saboda girman Allah ki yi haƙuri. Tabbas na san ta cutar da ke don wannan kasafin da ta miki ba ƙaramin abu ba ne. To amma dan Allah ki yi haƙuri ki taimaka mana sai ku yi sulhu a gida. Ta juya ta harari Saudan. Ai sai ta sauko ta ce, "Momi, dan Allah ki yi haƙuri, wallahi rashin fahimta ne. Kuma Balaraba ce ta kulla wannan gurmar, dan Allah ki janye karar." Da a ce Saudan ita kaɗai take ba ta haƙuri, tabbas da sai ta ci mata mutunci. Amma yayin da Maryama ta kwantar da kai yasa ta ji nauyinta. Ta dubi Maryama ta ce, "Kes ɗin yana hannun lauya, don haka za mu yi magana da shi tukunna, yadda muka yi za ku ji." Da raunaniyar murya Maryama ta kawar da kai ta ce, "Kuma don Allah ba za mu iya magana da lauyan ba? Shi ma sai mu ba shi haƙuri." A aki bashi, za mu yi magana tukunna. Tun masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.